من الناس، وذلك يوم مشهود. وما نؤخره إلا لأجل
Ne na yi?
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه، فمنهم شقي وسعيد. وأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق، خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، إن ربك فعال لما يريد.
To.
وأما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها ما دامت السماوات والأرض إلا ما شاء ربك، عطاء غير مجذوذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله، ما علمنا منه وما لم نعلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 6 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1444, wanda ya yi daidai da 28 ga watan March shekara ta 2023 miladiya. Za mu ci gaba insha Allahu da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Ma'ida. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, walaƙad akhadha Allahu mithaqa bani Isra'ila wa ba'athna minhum 12 naqiba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل.
ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومن كفر بعد ذلك فقد ضل سواء السبيل. الله سبحانه وتعالى يقول: ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل. Lallai Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauki alkawari da banu Isra'ila. Wa ba'athna minhum 12 naqiba. Mun aika wakilai 12 daga cikinsu. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce musu lallai ina tare da ku. La in aqamtumus salata, idan kuka tsaida da sallah, kuka ba da zakka, kuka yi imani da manzannina, kuka taimake su, kuka baiwa Allah rance mai kyau, to zan kankare zunubanku kuma zan shigar da ku aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Wanda ya bijire bayan haka, to lallai ya ɓace daga tsakiyar hanya, watan da kan hanya madaidaiciya. Wannan ayar, kamar yadda muka sani, tamhidi ne na ayoyin da za su biyo bayanta na magana akan lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya fitar da ya tsirar da Annabi Musa alaihi salam da Banu Isra'ila suka je za su shiga garin da Allah ya masu alkawari, a wanda ake cewa garin Ariha, wasu su ce ga yanan dai ana ta maganganu, ko da yake wannan ba muhimmi bane wani gari ne, muhimmi dai wani gari, tunda Allah bai faɗi wani gari ne ba, to wani gari ne dai. Muhimmi shine wani gari ne a cikin inda Palestine take yanzu, ko a cikin ƙasan Sham, a mai girma a wancan lokacin. To amma duk da manzo ne na Allah subhanahu wataala, kuma Allah subhanahu wataala shine ya tsirar da su yanzu yanzu a ruwa, sai aka da bugun sanda kawai ruwa ya dare, suka bi suka wuce, kuma ya haɗe sarki mafi ƙarfi a wannan zamani. To amma duk da haka Allah subhanahu wataala yana ci gaba da koya wa bayi al-akhdhu bil asbab, wato ruko da sababi. Karka dogara kawai da cewa kai na Allah ne zai maka, ko a'a Allah zai yi, ba tare da ka yi amfani da damar da Allah ya baka komin kankantanta ba. Saboda haka na'am, yanzu an tsirar da ku ta hanyar buga sanda kawai. To amma yanzu kuma ana son a koya maku yaƙi da dukkan ma'anonansa, ana son a koya maku yaƙi da ƙa'idojinsa. Don haka yanzu shiga za ku yi ku yaƙi waɗannan mutanen garin, su ne jabbarin ko garin Kan'aniyin. Amma ana son ku ɗauki duka tactics na yaƙi, duka ma'aunai na yaƙi, duka matakai da ake ɗauka na neman nasara a cikin yaƙi. Da farko dai, ku san sirrin ƙarfin abokin gabanku. Ku fara da sanin sirrin ƙarfinsu. Da haka kafin ku shiga garin, ku aika ‘yan leƙen asiri su je su yo maku bincike akan iya ƙarfin wannan abokan gaban da za ku shiga cikinsu. Shine wa ba'athna minhum musnai ashara naqiba. Kuma wannan ‘yan leƙen asirin, dan kada a ɗauke su daga wani ɓangare ko daga cikin wasu mutane, wani class, sai wasu kila su ce su ba su yadda ba. To kowane, mun san dai su dama Banu Isra'ila asbat ne guda 12 ba, a families ne, jikoki ne, kama a ce gidaje ne 12. To kowane gida su ba da wakili, kowane gida su ba da wakili, wanda aikin waɗannan wakilan za su shiga gari a matsayin kamar sun zo dai baƙi ne, baƙunta, a matsayinsu na baƙi su yaɗu cikin garin. Amma abin da ake so shine su je su auno maku ƙarfi, su gane ina ne hanyar shiga, ta ina ne za a iya in an shiga a yi nasara, yaya ƙarfin waɗannan mutanen, kamar dai a ce detectives. Amma an kira su nuqaba domin shi naqib shine wanda yake wato ƙwaƙulo abin da yake ɓoye, ko yake ƙwaƙulo abin da yake ɓoye, shine naqib, wato wanda yake binciko abin da aka ɓoye. To za su je su binciko abubuwan da waɗannan abokan gaban. To ba yana daga cikin abin da ya halatta a cikin shari'an yaƙi a addini, a sanin yin bincike don sanin ƙarfi, ba a cikin abin da ya haramta, don sanin ƙarfin wanda za ka fuskanta a cikin yaƙi, ka san nauyinsa. To amma Allah subhanahu wataala, maimakon mu ji yana faɗa mana wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl da maganan tanadan kayan yaƙi da sauransu, sai Allah subhanahu wataala ya gaya musu cewa abin da nake nema daga wajen ku ga ma'aunan nan. Wa qala Allahu inni ma'akum. Allah subhanahu wataala ya ce ina tare da ku, za ku yi nasara, lallai ina tare da ku, lallai nasara na tare da ku. Amma me nake so daga wajen ku? Ku kyautata tsakaninku da Allah, ku kyautata tsakaninku da bayi, ku yi biyayya ga jagora, ba ta tsakaninku da jama'an ku kyautata musu, Ku yi biyayya ga jagororinku, kar ku kwaye musu baya, kar ku bari ko daga cikin gida ko daga waje a cutar da su. Sannan bayan kyautatawa na dole tsakaninku da bayi, ku ƙara da kyautatawa har ma ba na dole ba tsakaninku da junanku, wato ya zama soyayya ta shiga tsakaninku da juna. Domin idan kuka sami wannan, to za ku yi nasara. Wato shine abin da zai sa ku zama abu ɗaya kenan, a sami soyayya da ƙauna. Menene waɗannan abubuwan? La in aqamtumus salata, ku zama masu tsayi da sallah, shine kyautatawa tsakaninku da Allah, ku zama kuna tare da Allah ko da yaushe. Dan duk mutumin da yake tsayi da sallah to baya manta Allah, ko yana tare da Allah ko da yaushe. Dan haka ya san cewa taimakon Allah subhanahu wataala shine abin da zai iya bashi nasara. Wa ataitumuz zakata, haƙƙin Allah subhanahu wataala cikin dukiyanku nan, haƙƙin mutane da za ku ɗauka ku bayar, shi ma ku ɗauka ku ba da shi, ku ɗauka ku ba da shi. Wa amantu bi rusuli, ku yi imani da manzanni na, shine shugabanci kenan a nan wajen. Shugabanni ku zama masu biyayya gare su, kar ku zama masu saba wa shugabanni. Mun sani ko a yaƙoƙin musulunci, duk lokacin da aka sami wani tangarɗa, to ana samun tangarɗa ne a dalilin rashin biyayya ga umarnin shugabancin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ko gajiyawa cikin biyayya, ba rashin biyayya ba, gajiyawa cikin biyayya ga umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa azzartumuhu, kuma kuka kare su, ba biyayya kawai ba, ku zama masu kariya, masu ba da kariya gare su. Kada ku bari wani ya iya cutar da su, kada ku bari cuta ya isa zuwa gare su. Wa aqradtumullaha qardan hasan, kuma ku baiwa Allah rance, rance mai kyau. Anan abin da ake nufi da baiwa Allah rance mai kyau shine ya zama babu wanda yake ji a cikin ku wani ya mallaki fiye da bukatan shi, wane kuma ba ya da ko abin da tufafin da zai sa, ko ba ya da ko bukatunsa na lalura. Ya zama bayan kun ba da zakka a can yanda Allah ya umarni, to kuma sannan sai ku riƙa lura, dan akwai wanda za a bashi zakka, zakkan ba zai ishe shi kuma rayuwarsa ta ginu da ita ba. Kila yana da nauyin iyali da yawa, kila yana da rashin lafiya wanda zai hana, kila kasuwanci yake so ya yi, shi ba zakka zai taimake shi ba, abin da zai fi taimakon shi a ranta masa kuɗi. Domin so da yawa rance yakan fi taimakon mutum wanda ake so ya taso akan kyauta. Don iya san kyauta ne zai kashe yanda yake so, amma in ya san rance ne zai mai da hankali ya tsaya ya ga yayi abin da ya kamata a cikin wannan dukiyan, in dai mai tsoron Allah ne, saboda ya san cewa zai mai da wannan abin. To ku zama masu ba da bashi, rance, rance mai kyau a tsakaninku da junanku. Rance mai kyau shine rancen da ba riba, ba rancen da zaka ba mutum kana jiran ya dawo maka da wani abu ba. To ku zama, dan mun sani aqradtumullah, ku baiwa Allah bashi yana nufin ku ba junanku ko a kamar da yanda yake a hadisi, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce abdi maridtu wa lam ta'udni istat'amtuka wa lam tut'imni, ko Allah ya ce ma bawa na yi rashin lafiya baka je gaida ni ba, na nemi ka bani abinci baka bani ba. To abin da dai ake nufi shine ka baiwa ɗan uwanka, wanda kuma daga nan ne su ma masu tsarin bankunan musulunci zaka ji suna da wannan tsarin da ake cewa alqardul hasan. Alqardul hasan, alqardul hasan ba wani abu ba ne, kawai abin da yake nufi ba da rancen kuɗi da niyan a dawo da wannan kuɗin da aka bayar. Zai yi ma ba niyan ka a dawo maka da shi ba ne, amma sai ka ce wa wanda zai dawo da shi din niyan ka ya dawo da shi ne domin wannan ya zama dalilin himmansa. Ran da ya dawo da shi ba laifi sai ka ce to ka je ka riƙe na baka kyauta, ko a'a kila ga ma ƙari akan abin. To wannan dai alqardul hasan din, wa aqradtumullaha qardan hasanan, ku zama masu ba da rance irin wannan rancen mai kyau, a koya ma mutane sana'a, a dan ba su ƙaramin jari da za su ginu akan shi. La ukaffiranna ankum sayyi'atikum wa la udkhilannakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
Zan kankare muku zunubanku idan kuka yi wannan. Wato abin da ake nufi, waɗannan abubuwan su ake nema. Allah subhanahu wataala wato yana nuna mana haɗuwan zukata ne ke haifar da nasara, ba ƙarfin makami ba. Imani da mabda, imani da abin da kake yaƙi saboda shi, a kyautatawa tsakaninku da junanku, da haɗin kanku, da haɗuwan zukata, ya zama babu rarrabuwa, da biyayya ga jagoranci. Waɗannan abubuwan su ne za su ba ku nasara. Saboda haka idan har kuka yi wannan, to zan kankare muku zunubanku. Allah subhanahu wataala bai faɗa muku za ku yi nasara ba, ya an wuce wannan, kawai aka ce za a kankare muku zunubanku. Amma abin da ake nufi, Allah zai nasarta ku akan waɗannan mutanen da za ku shiga cikin garinsu ko za ku yaƙe su. Kuma zan shigar da ku aljanna wanda ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Ƙoramu ke gudana a ƙarƙashinsu. Tajri min tahtihal anhar. Mun taɓa faɗa ko cikin Alƙur'ani duka inda aka kawo aljanna da ƙoramu, to da min tahtiha aka kawo, banda waje ɗaya. Banda waje ɗaya. Shine na suratul Tauba, wasabiquna al-awwaluna minal muhajirina wal ansari alladhina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu anhu wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anharu khalidina fiha abada dhalika al-fawzu al-azim. Ko tajri tahtaha al-anharu, shi ma da dalili, malamai suka ce da dalili, da dalili, ba haka nan ne sauran duk suka zo tajri min tahti hal anharu, wannan kuma tajri tahta hal anharu ba. Malamai suka ce duk inda kaga tajri min tahti hal anharu, to waɗanda aka yi wa alƙawarin hadda annabawa da manzanni a ciki, hadda annabawa da manzanni. Saboda haka aljannan da annabawa da manzanni ke ciki ne. Saboda haka su daga ƙarƙashin su idanuwan anhar ɗin suke fitowa, ƙarƙashin aljannan da manzannin suke ciki. Ina fatan mun fahimta. Daga ƙarƙashin nan ne idanuwan suke fitowa. Saboda haka min tahtiha, daga ƙarƙashin su ne idanun ƙoramu ke fitowa. Amma wancan wasabiqun al-awwaluna shi kadai ne alƙawarin aljanna da aka yi a cikin Alƙur'ani inda ba manzanni a cikin alƙawarin, ba annabawa da manzanni, shi kadai ne cikin Alƙur'ani gaba ɗaya. Saboda haka da Allah subhanahu wataala ya zo faɗan irin aljannan su, sai ya ce tajri tataha. Dama ai ƙoramin sun riga sun fito daga can aljannan annabawa. Saboda haka anan wucewa kawai za su yi ta ƙarƙashin su, ba min tahtiha ba. Saboda haka aka ce tajri tahta hal anharu. Saboda menene? Saboda aljannan as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin ne wal ansari alladhina tabauhum bi ihsan. Saboda haka tajri tahtaha ne wannan. Abubuwan ga sunan, tabarakallah, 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 tabarakallah. In ka koma suratu Muhammad kuma, mathalul jannati allati wu'ida almuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin. Shi ma malamai suka ce me yasa nan aka ce fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin wa anharun min asalin musaffa? Me yasa aka ce anharun min ma'in ghairi asin? A ƙarƙashin sa akwai ƙoramu na ruwa wanda bai gurɓata ba, bai lalace ba, bai gurɓata ba. Ka Alƙur'ani sai Allah fa kawai. Akwai ƙoramu na ruwa wanda bai gurɓata ba, wanda ba su gurɓata ba. Me yasa aka ce wanda ba su gurɓata ba? Kuma anan ne kaɗai Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a nahar ɗin aljanna ba tajiri ba. Shi kuma ba tajiri. Ina fata mun fahimta. A duk Alƙur'ani inda aka faɗa a nahar ɗin aljanna, ƙoramun aljanna duka tajiri ne, suna gudu ne. Duk ruwan da ke gudu ba maganan lalacewa, ba maganan gurɓata. Ko? Duk ruwan da ke gudu ba maganan ka kawo maganan gurɓacewa a cikinsa. Dama nagartacce ne, tsaftatacce ne. Amma a nan da aka ambaci ƙorama ba mai gudu ba, ba a ce yana gudu ba, to sai aka tabbatar maka da to bai lalace ba.
Dan kana ce maka anharun, tunda ba tajriba ne nan, za ka ce maka gairu asini, ba wanda ya gurɓata ba. Sai alqur'ani kawai, sai alqur'ani kawai, sai alqur'ani kawai. Wannan kamar yadda muka taɓa faɗi, ya wuce akbar ɗin hankalin ɗan adam, ya wuce abin da ɗan adam zai yiwu ya iya faɗi, sai Allah kaɗai. A faman kafara ba'da zalika minkum faqad dalla sawa'a sabil. Wanda ya kafirce daga cikin ku ya butulce, to ya ɓace hanya madaidaiciya. Na'am.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين.
فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. Allah subhanahu wataala ya ce saboda warware alkawarinsu, sun warware alkawari, an yi alkawari da su, sun warware. La'annahum, sai Allah ya ce sai muka la'ance su. Waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatan suka zama ƙeƙasassu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna caccanza kalmar Allah daga wajenta, abinda Allah ya faɗa suna canzawa. Wannan su haddan mimma dhukiru bi, kuma suka manta wani sashin abin da aka tunatar da su. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum illa qalilan, illa qalilun minhum, illa qalilan minhum. Ba za ka gushi kana riskan ha'inai daga cikinsu, masu ha'incin amana daga cikinsu, munafukai ha'inai, illa qalilan minhum, sai ‘yan kaɗan daga cikinsu ne ba wannan ha'incin a tare da su. Fa'afu anhum wasfa, ka yafe musu, kau da kai akan laifinsu. Inna Allah yuhibbul muhsinin, lalle Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. A wato a larabci fa bi ma naqdihim ɗin nan malamai suna cewa ma din za'ida ne kawai, ana nufin fa bi naqdihim. A watan da warware alkawarinsu. La'annahum, mun la'ance su. Waje Allah qulubahum qasiya, mun sanya zukatan sun zama ke kasassu. A'a, to menene dalilin sanya zukatan su su zama ke kasassu? Kuma tunda Allah ya sanya zukatan sun zama ke kasassu, a zai kama su da laifi kenan? To da yake Qur'ani wani sashin shi yana fassara wani sashi, duk da anan an faɗi fa ma naqdihim mithaqahum, da warware alƙawarin su. To amma a wani waje sai Allah subhanahu wataala ya kawo maka maganan a tare, ko fa bima naqdihim mithaqahum wa kufrihim bi ayati llahi wa qatlihim al-anbiya'a bighairi haqq wa qawlihim qulubuna gulf bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim, bi kufrihim, bal taba'a Allahu 'alayha bi kufrihim. Ai abin da yasa Allah subhanahu wataala ya ke kasantar da zuciyansu, kafircin su ne, kafircin su ne. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza magana na Allah subhanahu wata'ala daga wajensa, wanda shi ma Allah ya gaya mana kalman maganan da suke canzawa ko a can baya. Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima an mawadi'i yaquluna sami'na wa asaina Wasma ghayra musma'in wa ra'ina layyan bi alsinatihim wa ta'nan fi din. ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. Menene yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi? Mafi girma shine suna canza abin da za su kira manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da shi. Idan za su yi magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, maimakon su ce mashi unzurna, sai su ce mashi ra'ina. Ita kuma ra'ina tana da ma'ana biyu. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya hana magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan. Saboda haka yuharrifuna al-kalima amma mawadhihi, suna caccanza maganan Allah subhanahu wataala daga wajensa. Wanda ita kuma dai banda wannan abu da yawa mun san kissan su da wacce aka kawo ta, wanda suka zo an kawo su sun yi zina ko suka yi ƙoƙarin su koyi a haddin zina din daga cikin littafin su, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai musu hukunci da abin da ke cikin littafin su, sai da Abdullahi ibn Salam ya tabbatar da cewa abin yana ƙarƙashin inda suka ɓoye hannunsu, ga yanan hukuncin zina ɗin a yana cikin littafin su ma. So haka dai an san su da yawan canza wato littafi. Shi yasa za a ga littafin ma ya zama, kaga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Allah ya sauke Qur'ani, ba a fara editing ɗin littafin ba, amma daga nan sai ya zama littafin ma version version ne. Bayan kowace shekaru za a iya editing, a canza, a cire wani abu. Kaga yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, wanda yake Allah subhanahu wataala ya zaɓi Alqur'ani mai girma shi kadai a matsayin littafin da yanda aka saukar da shi da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ba abin da ba wani harafi ɗaya ko kalma ɗaya da wani zai iya canzawa. Fa bima naqdihim mithaqahum la'annahum waja'alna qulubahum qasiya. Kaga wannan yana nuna mana muhimmancin zuciya a cikin ginin ɗan adam. Wato idan zuciya tana lafiya, sauran ɗan adam yana lafiya gaba ɗaya. Yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi. Kuma suka manta wani sashi mai girma daga abin da aka tunatar da su na littafin Allah subhanahu wataala. Amma anan ba ana nufin mantawa bane, wato suka butulce masa, suka juya masa baya. Suna sane da shi amma suka juya masa baya. Wala tazalu tattali'u ala kha'inatin minhum, ba za ka gushe kana riskan ha'inci da munafunci a cikin ayyukansu ba. Ko yaya suka yi alkawari da kai akan sun baka aminci, akan suna za su riƙe ka da gaskiya, akan to mafi yawansu za su karya wannan alkawarin, illa qalilan minhum. Allah subhanahu wataala ya ce fa'fu anhum wasfa, ka yafe musu duk da haka. Kaga abubuwan da suka yi, kuma ana magana wanda suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ana magana alif, duk da wasu sun zo sun ce a'a, wannan ayar mansuha ce, amma gaskiya tahqiq yana tabbatar da ba wani maganar nasi, ba share can da aka yi, tana nan, hukuncin ta yana nan. Fa'fu anhum wasfa, ka yafe masu, ka kauda kai akan jahilcin su, ka kauda kai akan ta'addancin su, domin sashin ihsani ne. Ba inda za a yi Allah subhanahu wataala abin da ya yi a babin kyautatawa kuma ya ce a cire shi. Inna Allah yuhibbul muhsinin, Allah subhanahu wataala yana son masu kyautatawa. Mun yi magana a baya menene masu kyautatawa, ko da yake ya danganta. Kyautatawa tsakanin bawa ga Allah da Allah shine kyautatawan da aka yi mana bayanin sa a hadisin maratibuddin salat ko as-salafa, an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan shine makamin kyautatawa tsakanin bawa ga Allah subhanahu wataala. Ka zama kana kallon Allah subhanahu wataala cikin duk abin da kake. Idan bawa kuma ya zama yana kallon Allah subhanahu wataala cikin duk abin da yake yi, to zai wa halitta gaba ɗaya uzuri. Shine abin da suke faɗi, man nazara ila al-khalqi bi ainil haqiqati azarahu ko a'zarahu, a zai musu uzuri. Himmarsa gaba ɗaya za ta tattaru cikin fuskantar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi yasa za ga mafi yawan mutane wanda suka yi sami watan Ɗaukaka zuwa ƙololuwan makamat na addini, suna da ƙarancin ƙyaman mutane. Suna da ƙarancin ƙyaman mutane. Saboda mene? Saboda abubuwa guda biyu. Sun sani da yaƙini zai yoyu ɗan adam ya zama yana ta aiki na alkhairi. Wanda muna maganan kyama ne, yana ta aikin ‘yan wuta, amma sai lahza kafin komawan shi ga Allah, Allah subhanahu wataala ya canza shi. Dama ya rubuta shi ɗan aljanna ne, ya mai da ayyukansa na ‘yan aljanna, ya yi aikin ‘yan aljanna, ya koma wajen Allah subhanahu wataala a matsayin zaɓaɓɓen Allah. Sun san wannan, saboda haka suna taka tsantsan a cikin mu'amalansu da mutane. Na biyu kuma, sun san cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne ya bari ma a je lahira, sannan ya ce kai da kake ganin kanka mai biyayya ga Allah, ka yi aikin alkhairi, to ka je Allah ya ɓata aikin. Shi kuma da kake ganin ɓatacce ne, Allah ba zai yafe mashi ba, a je Allah ya yafe mashi. Ko kamar yadda ya zo a ingantaccen hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah yana ina mai mun shishige cikin mulki na, yana cewa wane laifin shi yayi yawa, wane mai laifi ne, wane Allah ba zai yafe mashi, wane bai da rabo a lahira. To ku shaida wannan wanda ake ganin bai da rabo a lahiran na yafe masa, shi kuma mai ganin wane bai da rabo din na ɓata aikinsa. To dalilin wannan, sannan kuma da dalilin kallon su da cewa wannan abin fa inda Allah ya so ganinsa kenan ya aje shi, wannan a makamin Allah kenan, ko wannan makami ne maɗaukaki. Ba ana nufin ka ga mutum yana sabo ka ce inda Allah ya so ganin shi ya aje shi ka ki mashi gargaɗi ba. A'a, makami ne maɗaukaki wannan, irin makamin da Annabi Adamu ya baiwa Annabi Musa amsa da shi a lokacin da ya jayayya da shi, irin makamin da Sayyidina Ali yake lokacin da ya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam magana, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ya same su suna bacci, ya ce su tashi su sallah, ya ce a to ai rayukan mu suna hannun Allah ne, suna tsakanin yatsun Allah, in ya so ya tashi mu sallah, in ya so ya bar mu ta bacci. Sai Allah ya fita ya ce kana al-insanu akthara shay'in jadal. To wannan maqamul ihsan tsakanin bawa da Allah, tsakanin bawa, tsakaninka da ibada kuma, tsakaninka da ibada da ayyukan da Allah ya umurni. To shi kuma maqamul ihsan shine abin da muka yi magana a baya ko, ya zama dukkan abin da Allah ya umurni ka zo da shi kuma ka ƙara ko. Ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Bayan ya zo min da farillan, Allah ya farzanta maka sallah, kayi sallan farilla, sai ka ƙara da nafilfili. Allah ya farzanta maka sadaka, kayi zakka, sai ka ƙara da ciyarwa. Duk abin da Allah ya farzanta maka ka zo da shi, sai ka ƙara a jinsin wannan abin da babin nafila kuma. To wannan shine ihsani a tsakaninka da ibada. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidina ma atahum rabbuhum innahum kanu qabla zalika muhsinin. Kanu qabla zalika, watan a duniya sun kasance muhsinin. Sai Allah ya ce mene? Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Nan ma akwai wata mu'jizar ta Alqur'ani, wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum. Kai, Alqur'ani lamarin Allah sai Allah. Ana maganan muhsinun ne ko? Ana maganan muhsinun ne. Kai, tabarakallah. Wato wanda suke ƙari akan wajibi, wanda suke ƙari akan wajibi. Da aka zo maganan dukiya, sai aka ce a cikin dukiyansu akwai haƙƙi ga mai tambaya da wanda bai tambaya ba. Sai aka ce haka. To in ka koma Ma'arij, suratul Ma'arij, innal insana khuliqa halu'a idza massahu sharru jazu'a wa idza massahu alkhairu manu'a illa almusallin alladhina hum ala salatihim da'imun والذين في أموالهم حق معلوم معلوم معلوم. Can wa fi amwalihim haqqun lis-sa'ili wal mahrum, nan kuma wallazina fi amwalihim haqqun zakka.
Zakka haqqun ma'lum lisa'ili wal mahrum. Zakka, saboda nan ana maganan haƙƙin wajibi ne, sai aka ce haƙƙun ma'lum, watan sanannen haƙƙin nan wanda aka yanke, in kana da kaza ga kaza za ka fitar, in kana da kaza ga kaza za ka fitar. To ana maganan zakka ce wajiba a nan. Amma a can da yake ana maganan maqamul ihsan ne, kanu qalilan min al-layli ma yahja'una, ba maganan sallan farilla ake yi ba. Wa bil ashari hum yastaghfiruna, ƙarin ibada da zikiri bayan ibadan farilla. Nan ba ana maganan ibadan farilla ba ne. Saboda haka da aka zo cikin dukiya sai aka ce wa fi amwalihim haqqun lisa'ili, ba ma'lum ba. Haqqun ma'lum yana can a ma'arij na farilla. Ina fatan mun fahimta. Ai sai Allah wannan ko? Wa fi amwalihim haqqun lisa'ili wal mahrum, wannan ihsani kenan. To kaga haqqun lisa'ili wal mahrum, watan bayan zakka kuma zai ci gaba da fitarwa, saboda haqqun na kira ne, zai ci gaba da fitarwa kawai ba iyaka. Lisa'ili wal mahrum bai yanke ba. Zakkan abin da Allah ya yanke mashi idan a cikin dukiya ne rubul ushri ne, wancan haqqun ma'lum kenan, haqqun ma'lum kenan na ma'arij. Amma wannan haqqun lisa'ili wal mahrum, to sai yanda ya sa wa kansa zai, in ya kai makamin Sayyidina Abubakar ya ba da duka ma abin da ya mallaka. Wannan yana makamin ihsani kenan a cikin ibada, a cikin ayyuka. To akwai kuma makamin ihsani tsakanin mutum da mutane, shine a can idfa billati hi ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Idfa billati hiya ahsan, idfa billati hiya ahsan. In zaka mai da martani ka mayar da ihsani da ihsani. Menene ihsani? Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai ya zama wanda kake da kiyayya yake kinka, sai ya zama kaman wani majibincin lamarinka ne, masoyinka, kaman wani masoyinka ne. Dan mene? Dan ka san cewa baya da iko cikin abin da yake yi. Da Allah ya so sai ya mai da kai matsayinsa, ya mai da shi matsayinka. To tun da haka ne kuma ka san cewa mun ma wannan mutumin yana ƙara ladanka ne in kai haƙuri, yana ƙara kusantar da kai zuwa ga Allah ne. To wa ya kai ya kamata ka ɗauka ka annahu waliyun hamim, kamar mutumin da yake ƙara kusantar da kai da Allah. To fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. To haka dai, wato wannan shine ake kira maqamul ihsan. To Allah subhanahu wataala ya ce mashi fa'fu anhum wasfa, ka yafe masu, ka kawar da kai, kamar dai can wal kazimin al ghaiza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. To abin da ake nema daga wajen mu kenan tare da abokan zaman mu, watan kar mu zama masu yafewa, mu zama masu kawar da kai, mu zama masu kawaici. Allah subhanahu wataala yana son masu kawar da kai da kawaici. Wa min alladhina qalu inna nasara.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون.
ومن الذين قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون. Suma waɗanda suka ce mu nasara ne, mun yi alkawari da su, amma sai suka manta wani sashi na alkawarin da muka yi da su. Sai Allah subhanahu wata'ala ya cusa ƙiyayya tsakaninsu da junansu. Ƙiyayya da fushi. Kuma Allah subhanahu wata'ala zai ba su labari ranar tashin kiyama abin da suka kasance suna aikatawa. A nan, wa min alladhina qalu inna nasara, Wato saboda shi kalmar nasara, nasara yana nuni zuwa ga taimako da ɗaukakan addini. Shi yasa Allah subhanahu wataala so da yawa in zai kira su sai ya ce sun dai ce su nasaran ne, sun dai ce. Saboda mene? Saboda ai nasaran gaskiya su ne masu taimakon addinin Allah da ɗaukaka shi, watan ansar ɗin gaskiya, ansarullahi na gaskiya. To shi yasa sai ya ce alladhina qalu, kaman can la tajidanna ashadda nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku wal tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Saboda haka daga waɗan cikin waɗanda su ma suka ce su masu taimakon Allah, masu ɗaukaka addinin Allah ne, masoyan Allah ne, ko da ba su haƙƙaƙa ma'anonin ba. Wannan dalilin yasa kamar Sayyidina Ali da Ibn Abbas sun tafi akan cewa akwai wasu nasarar Larabawa wanda suke a fajirtinsu ya yi yawa, saboda haka suka ce kai, waɗannan su a wajensu ba za a kira su Kirista ba, kawai mushrikai ne, hukuncin mushrikai za a yi musu. A dalilin wannan ne a mazhaban Shafi'iyya suka tafi akan cewa Kirista waɗanda ba Banu Isra'ila ba, wanda suke riƙe da littafin Annabi Isa na asali ba, to ba su kiransu nasara, suna kiransu mushrikun. To amma dai wannan kauli ne marju, kaulin jamhur, a za a kira su da abin da suka kira kansu da shi, kuma da abin da Allah subhanahu wataala ya kira su a wurare da yawa, ahlul kitab, a ma'abuta littafi. To Allah subhanahu wataala ya ce su ma ya ɗauki alƙawarin su, kamar yadda muka faɗi a baya, alƙawarin da iyayensu aka yi, da kakanninsu aka yi, da magabatansu aka yi. To amma shi alƙawarin Allah subhanahu wataala matakai ne, mun dai bayani a baya. Akwai alƙawari tun a alamu dharri wanda yake kuma Allah yana tuna ma bawa. Kuma daga cikin hikimar Allah subhanahu wataala, ni ban san wannan abin ba a cikin ilimi na science, amma a waƙi'i akwai shi, shine lokaci lokaci Allah zai yakan, in ya so cikin hikimansa, yakan riƙa tunawa bawa abin da ya faru da shi tun a cikin waɗancan alƙawurran. Sai bawa, sai Allah sai ya sami wata sadma, wata lahaza, sai kaga yana tuna alƙawarin da ya ɗauka da Allah a cikin ciki, ko yana tuna alƙawarin da ya yi da Allah a wata duniya ba wannan duniyan ba. Amma ya aka yi alƙawarin shine wancan alamu zarri ɗin. Ya aka yi alƙawarin bai san tafasil ba, amma zai ji ya stashir. To wannan ma makami ne ƙarami. Makamin da ake so, tunda Allah ya ce kawai ukuru, kamar yadda muka faɗi a baya, kawai mun tuna, kawai mun tuna, tunda Allah ya tuna mana mun tuna, tunda Allah ya ganin mana mun gani. To haka su ma alladhina qalu inna nasara, tunda Allah subhanahu wataala ya ce yayi alƙawari da su, to yayi alƙawari da su, hawan wancan alƙawari ne na zar ko alƙawari ne da ake yi da su a cikin cikin mahaifansu, kowane alƙawari ne dai an yi alƙawari da su kuma sun manta. Su a nan malamai sun ɗauke shi wannan mantuwan ba irin wancan mantuwan ba. Wancan mantuwan mun ce bijirewa, wannan mantuwan sun ɗauke shi a matsayin mantuwa ɗin. Allah subhanahu wataala ya ce sai ya dasa kiyayya da gaba a tsakaninsu. Nan tsakaninsu malamai suka ce ana nufin tsakanin Yahudawa da Nasara. Wasu suka ce a'a, ana nufin tsakanin firak ɗin Nasaran kansu, watan tsakanin a mabambantan mabiya Nasaran, waɗannan suna ganin waɗannan ba Kirista ba ne, waɗannan suna ganin waɗannan ba Kirista ba ne, waɗannan suna ganin waɗannan ba Kirista ba ne, ga su nan shu'aban mukhtalifa. Sawfa yunabbi'uhum Allahu bima kanu yasna'un. To kuma dukansu da waɗancan Yahud din da waɗannan Nasaran, dukansu Allah subhanahu wata'ala zai ba su labarin abin da suka kasance suna aikatawa na harrafa kalmomin Allah, na shigar da abubuwan da Allah subhanahu wata'ala bai sauke wani sultan a kansu ba cikin littafan Allah subhanahu wata'ala, na rubuta littafai da hannunsu su ce daga wajen Allah ne, da duk sauran waɗannan abubuwan, na ɓoye abin da suka sani na manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, alhali sun san shi kamar yadda suka san ƴaƴayen da suka haifa. Amma duk da haka dai duka Suka yi inkari, suka kawar da kai, suka bijire, suka butulce, to Allah subhanahu wataala duka zai ba su labarin waɗannan abubuwan da suke aikatawa. Za mu takaita haka nan mu amsa abin da muke da su na tambayoyi. Masha Allah, ga sunan da yawa ƙwarai. Wannan ya ce ya tona rijiya, a kafin ya fara amfani da shi sai wani ya buɗe, yaro ya faɗa ya rasu. To iyayen yaron sun zo ta'aziyya, sai suka ce an mashi afuwa wai amma zai yi azumi. A to ai wal bi'ru jubar, ai wannan ba wani abu, ba laifinsa ba ne ai. In dai ba ka ya je da gangar ne ya haƙa rijiyan akan hanyar mutane da daddare inda suke bi, ya san ba su san da rijiyan ba, amma in dai rijiya ne a filinsa ko a wani waje da dama an keɓe dan rijiya, in mutum ya faɗa ya rasu a ciki, ai ba laifinsa ba ne shi, ba wani abu a kansa shi. A hukuncin karɓan salari biyu kuma ana zuwa aiki ɗaya, ha'inci, ha'inci wannan aiko wannan bayyananne ne, shi ma mai tambayan ya sani. Salari kan ba lada ne na aiki ba, ba ujira ba ne. To kana za ka karɓi ujira akan abin da baka yi aikin da baka yi ba ne? Ai bai halatta ba. Kowa ya san wannan. Bayan da za a yi ka karɓi albashi kuma baka aikin da ka karɓi albashi don shi ɗin. Wani ya ce na son cikakken bayani, to cikakken bayani ba zai yiwu ba akan makruhi, sai dai bayani sama-sama kawai gwargwado. Makruhi shine abin da ba a so a yi ba, ba a so a yi ba. Idan mutum ya aikata ba za a ce kai tsaye ya sami zunubi ba, amma yawaita maimaita shi zai iya mai da shi mai laifi, ko kuma watan yawaita shi, ko kuma ya saukar da shi daga wani mukami maɗaukaki zuwa mukami makaskanci. To wannan shi ake ce ma makruhi. Da yake dai malaman Hanaf amma suna rabawa su ce akwai karaha tahrimiyya, akwai karaha tanzihiyya, suna maganganu akai. Amma dai wannan insha Allah wani lokaci. Wannan yana roƙo ne ba tambaya ba. Yana roƙo ne na addu'a ko wani ibada da zai ƙara kusanta shi da Allah. Na'am. To, ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya maftaratu alayhi. So ba wani abu da zai kusanta shi da Allah kamar maftaratu Allah alayhi. Illa kuma ba laifi a ƙara da sauran nawafil. To kuma shi nafila da ya fi kusanta bawa ga Allah, abin da ya ibada, watan abin da zai fi kusanta bawa da Allah, so da yawa muna zaton zikiri ya fi kusanta bawa da Allah, haka ne. Amma kuma shi wato abin da aka nufi Allah da shi, abin da aka nufi Allah da shi, kuma aka fi amfanar da halittan Allah da shi, to zai iya zama shi ya fi kusanta bawa da Allah. Saboda haka zai yiwu mai ƙiyamun laili ya raya dare a tsaye yana ibada, bai kai ladan mai nemo ruwa ya raba wa masu jin kishi ya ba su su sha, ko mai aiki a asibiti tukuru, mai riƙe amana wajibinsa a asibiti don tabbatar da marasa lafiya sun sami a wato abin da ya kamata, ko ɗan sandan da yake tsayawa akan hanya yana ba da hannu don kada motoci su makara ko sami wato rashin tsari har gitsewa cikin wucewansu, wannan sai ya fi wancan mai kiyamun lailin lada, saboda hidimansa ga bayan Allah, dan Allah khairun nasi anfa'uhum linnas. Saboda haka ya danganta da me aka nufi Allah da shi, me al'umma ta fi buƙata, kuma yaya mutum ya ada'in wannan wajibin yanda Allah yake so. So da yawa mu akwai wata sakafa a cikinmu. Sakafa shine culture a cikin al'ummarmu da muna buƙatan matsawa daga kanta. Yawancinmu mun fi fahimtan aikin kusanci da Allah cikin ibadan da amfaninsa a kanmu kaɗai yake tsayawa. Ina fatan mun fahimta. Mun fi fahimtan kusanci da Allah cikin ayyukan da Amfaninsu a kanmu kaɗai yake tsayawa. Yawaita kiyamun laili, saukan alkur'ani kullum, zikiri, salati dubu kaza a rana, zikiri dubu kaza, nau'i kaza da nau'i kaza, duk kana da shi kana yi, na'am. Amma shi aikin alkhairi wanda yake motsawa ya amfani waninka, ina yawan faɗa, duka waɗanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa alƙawarin aljanna, duka wanda zaka ji wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, duka in ka duba dalilin da yasa aka ce su ɗan aljanna ne, zaka samu sun amfani wani ne, amfanan wani suka yi, ko sun kame kansu daga cutar da wani. Sai Allah subhanahu wataala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu albishir din aljanna saboda wannan. Ba dan ba su qiyamul laili, Sayyidina Uthman baya bacci da daddare, karatun alqur'ani, azumi, qiyamul laili, kullun aikin sa kenan. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai bashi aljanna ba sai da ya ciyar dan Allah, sai ta hanyar ciyarwansa dan Allah. Ko haka duk sahabbai wanda zaka ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani dan aljanna ne, zaka samu saboda yayi wata hidima ne ga bayin Allah, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dan aljanna ne. Wannan ya isa mu ɗauki darasi mai girma a cikin sa, kuma sakafar amfanan ɗan uwanmu ta zama mun fifita ta akan sauran. In aikin alkhairi biyu suka haɗu, sai ya zama wannan zaka amfani waninka da shi, wannan kuma amfanin zai tsaya a kanka, to ka fifita wanda zaka amfani waninka. Shi yasa almajirin ilimi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana ɗalibin ilimi da mala'iku da duwatsu da aljannu, kai har da kifaye a cikin ruwa, addu'a suke wa mai neman ilimi. Shi yana nan yana karatu don ya amfani al'umma, su kuma suna can suna mashi addu'a, yana ƙara matsayi a wajen Allah. Don mene? Domin yana can yana wata hidima ta amfanar halitta. To saboda haka su kuma waɗannan sai suka sadaukar da kansu su yi mashi ɗayan. Shekaran jiya ko kwana biyu ko uku muka faɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi mafi alkhairin aiki ko? Yace kawai ka ciyar, ka ciyar da abinci, ka ciyar da masu jin yunwa. Allah ya gane. Wani na tambaya akan horar da yaro in yayi laifi har a dake shi cikin azumi. Masha Allah, wannan makami ne madaukake. Kana ganin cewa cikin azumi bai kamata a yi duka ba. Duka dai gaba ɗaya ma a kowane yanayi ba kyau. A kawai dai atifa ce take sawa a yi, amma dai duka ba abin da ake so ba ne. Tarbiyya ta hanyar duka ga yaro babu dalilinsa, sai idan wato abin da shari'a ya umarni da za a iya yi a kai ne. Wani ya ce sa hula ga namiji farilla ne ko sunna ko culture musulunci? Ya kai a hana mutum shiga sahun gaba? A aiku zai ma iya limanci ba ma sahun gaba ba. Zai ma iya limanci ba hulansa, amma ba a Nigeria ba, ba a Kano da Zaria ba. A America da Canada da Ingila sai ya limancinsa da zanzaronsa ba hula. Amma a Kano da Zaria to in bai hankali ba ko rawani ne babu ma sai a jawo shi ba. Sai ya danganta. Ne ce za a karanta Fatiha a bayan liman ko da a sallah bayyananniya? A'a, ai idan sallah bayyananniya ce ko da ke matsalan saɓani ne. Saboda la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitabi, an yi maganganu, amma dai a ka'ida gaskiya qira'atul imami lahu qira'a. Karatun liman shine karatunsa idan asirtacciya, idan bayyananniya ne to ya saurara shine abin da ya dace, ba shi ma ya shagala da karatu ba. Ba a sami insert din kenan ba idan ya zama liman na karatu shi ma kuma yana yi baya inserting kenan. Wanda Allah subhanahu wataala ya ce fa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu. A wannan ya ce za a iya tambayan wanda ya tashi cika sallah ko kuma sai dai a yi wata sabuwa. Matsalar saɓani ne, a mazhaban Malikiya ba za a yi, wasu kuma suna ganin za a yi. Mutum ne yana karatun Alkur'ani kullum, za ka yi masa magana? Kamar ka tashe shi ko ka aike shi. A to idan hadiminka ne kam za ka iya mana. Sallah ce aka ce inna fi salati la shughlan, amma idan kana da lalura za ka yi masa magana.
Mai haida za ta iya buɗe Alƙur'ani ta ji ta'abbudan? To ta'abbudan ɗin ne dai ban gane ba. Ina ganin ba za ta yi ba. Wannan yana roƙon a ja hankalin matasa akan wasa da ibada. Wannan yana magana akan cire gashin jiki alhali ba a da tsarki. To ban san ingancin maganar, ban san inda ta samu asali ba. Wai ya cewa ba kyau. Mutum ne yana zuwa daga Legas zuwa Kano, yakan yi kaman kwana 40 zuwa wata 2 a garin, yakan ci gaba da hada azahar da la'asar, kuma ya je ya zauna ya ci gaba da kasarun shi da kasuwancin shi. Wato yana kasru, yana hada azahar da la'asar, yana zuwa neman kuɗi ne Lagos. Kamar misali mutum mu ce iyalinsa suna Kaduna, yana shigowa Abuja aiki, yakan yi sati 2 3 a Abuja, wata ɗaya. To zai yi riƙa kasru ne in yana Abuja ɗin nan, ko zai cika sallah ne? Wannan matsalar na amsa ta ba iyaka. A mazhaban Malikiya ba zai kasru ba, haka mazhaban Hanbaliya ba zai kasru ba. Ba a kasru sai tafiyan da ba za a wuce kwana 3 ba. A wasu ce kwana 4, wato in ya kai kwana 4, tafiyar kwana 4, ko kuma su ƙirga da salloli a ce adadin salloli 20. A wannan shine kwanakin kasu, amma babu hadisi ko ɗaya da ya ce kwanakin kasur kwana 3 ne. Babu, ba hadisi ko ɗaya. Ijtihadi ne na malamai. Amma ijtihadin malamai ba abin lura ne, ba wasa ba ne. Suna da inda suka samo ijtihadin a matsalan bakunta ne, matsalan tana da tsawo. To wannan yana nufin zaka zauna ko kwana nawa zaka yi kana bakunta ka yi ta kasru? A'a, dole yana da iyaka. To shine malaman Malikiya suka iyakance kwanakin da kwana 3. Wasu kuma suka ce a'a, za a iya yi har kwana 17, 18, 19, 20, saboda duk hadisi ya zo da waɗannan kwanakin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kwanakin 17, 18, 19. To amma malaman Malikiya sai suka ce a'a, ai waɗannan kwanakin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, ya yi su ne li'annahu lam yujmi' mukthar, bai zo da shirin zama ba, dalili ne an zo sai iyali al'ada ya kama ta, so tana son ta yi ibada na umra, saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya jiranta dan ta yi. To cikin jiran ne aka yi wannan kwanakin. Ina fatan mun fahimta. To shi kuma in kana in idza lam tujmi muksan, ka zo gari kana da wani uzuri, amma a niyyarka zaka tafi gobe, in ka sami abin da kake so zaka yi kaso, sai gobe baka samu ba zaka yi kaso, jibi baka samu ba zaka yi kaso, ko shekara zaka yi, matukan niyyanka da ka samu zaka tafi, kuma baka san yaushe zaka tafi ba, zaka ci gaba da kaso. Wannan ijma'an qaulan wahidan. Amma ka zo da niyyan zama sati 2, 3, wata 1, wata 2, ka ce za ka yi kaso, ko kuma a kaulin wasu malamai kamar su Nasiruddin Albani, shekara 1, 2, 3, ka ce za ka yi kaso, wannan ya saba da hikimar kasru da abin da ya sa aka shar'anta ta. So da kasru ibada ce ta matafiya, ko? So da haka dai matsala ce da maganganu gaskiya, amma abin da ya dace ga mutumin da yake zama kwanaki fiye da 3, to ya cika sallah a duk inda ya je, in dai niyyansa zai zauna fiye da wannan kwanakin. Amma idan wato an ce ya cika sallah, ya cika sallah tun daga ranar farko, tun da niyyansa zai zauna ne. Amma idan niyyansa zai koma a cikin wannan kwanakin, to zai yi kasurunsa. To dai matsala ce gaskiya ta saɓani. Wannan bayanin nawa sai dai wani ya ji ya ɗauka, wani ba zai ɗauka ba. Musamman sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taɓa yin kasru lokaci mai tsawo. To amma akwai dalili mai ƙarfi wannan da yasa suka yi wannan kasru. A Wannan ya ce mutumin da ya yi tarawih a cikin jam'i amma bai tsaya yi shafa'i da wuturi ba. To ai zai yi, kila zai yi a gida ne, kila yana da sauran raka'o'in da zai yi a gida ne sannan ya yi shafa'i da wuturin ko? So da haka ba komai. Abin da ya dace kenan. In har ya shafa'i da wuturi, to in ya je gida kuma sai ya mai da wannan wuturin kuma sai ya yi mata shafa'i sannan ya yi. Sannan ya yi shafa'i da wuturi din daga baya ya yi ragowan kiyamun lailin da zai yi. Da haka in dai ba za ka yi, in dai kana da sauran kiyamun lailin da za ka yi, da ai za ka iya bari. Na ji wasu sun tura min wata fatawa na wani malami, ban san inda ya samu ba, cewa dole in ka zo masallaci manzo Allah ya ce ka tsaya har sai liman ya idar da shafa'i da wuturi sannan ka sami cikakken lada. To ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tarawihi da jam'i ne da jama'a? Balle har ya ce in zaka bi liman a tarawihi ka tsaya har sai ya gama yayi shafa'i da wuturi, ai bai yi ba ko? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba. Da ya gama suna bin shi ma bari yayi. To kaga wannan magana ma ai bata ma taso ba kwata kwata. Ko? Tarawihin nan Sayyidina Umar ne ya fara ba. To yaushe kuma mutum zai samo kuma inda zai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ka tsaya in an yi tarawihi kai shafa'i da wuturi sannan ka tafi? Ai ba zai yi ba. Mutum ne yana azumi amma baya sallan tarawih. To sallan tarawihi shine cikan ibadan azumi. Allah subhanahu wataala ya farzanta mana azumin Ramadana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana tsayuwan Ramadan. Cikan ibadan mutum na azumi shine ya zama yana qiyamul layl. Wato yana wannan tarawih din, yana qiyamul layl cikin dare. To idan bai yi ba yana cikin masu takaitawa ƙwarai, masu takaitaccen lada a cikin ibadansu, kuma ya rasa wancan alkawarin na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ya halatta a kira wani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khairun nas? Kawai dan matsayin yabo ne kawai, ba wai ana nufin ma'anan sunan ba. Ba ka ganin sunaye duk da yake Imam Malik ba ya so, ba ganin a kira mutum Izzuddini, ga sunan dai sunaye da yawa wanda suke nuna girman addini ko mutum shine mai kare addini ko makamancin wannan, al-muntasiru li dinillah, al-mu'ayyidu li dinillah da sauran makamantan wannan, amma ba ana nufin ainihin ma'anan ba ne. So kawai kana mutum kirari kace khairun nasi, ai annas zai iya nufin wanda mutanen da ke daidai wajen, har mutum ɗaya ma ana kiransu annas. Ai mutum ɗaya ma, allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fahshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Ai allazina qala lahum nasu ɗin nan ai mutum ɗaya ne ya faɗa, amma Allah a Qur'ani ya kira su annasu. Wannan ya ce wace addu'a ce ta dace ga mu talakawa zuwa ga shugabanninmu? Za mu takaita daga wannan tambayar. Na? Na, insha Allah. Allah ya jikanci tsara. Wace addu'a ce ta kamata ga mu talakawa zuwa ga shugabanni? Shine addu'an Allah ya datar da su, ya ba su ikon yin adalci ga talakawa. Domin shi shugaba yana daga cikin kurakuran mutane su dinga faɗin maganganu marasu kyau akan shugabanninsu. Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, Allah ya kara masa yarda, yana cewa da yana da addu'a guda ɗaya, guda ɗaya kawai Allah ya bashi, ya ce kana da addu'a ɗaya kaɗai da Allah zai amsa, ka zaɓi addu'a ɗaya kaɗai kai. Ya ce da wallahi shugaba zan ba wannan addu'a. Sarki, shugaba, shugaban ƙasa, gwamna, shugaba, sultan. Ya ce da shi zan ba wannan addu'a. Saboda shi shiriwansa dukkan al'umma ce za ta amfana da wannan. Lalacewansa dukkan al'umma ce za ta cutu da wannan. Saboda haka ba wanda ya cancanci kai wa addu'a na shiriya, na nasara, na samun taimakon Allah kamar shugaba. Domin in ya sami wannan taimakon Allah ɗin, to mu ne za mu amfana gaba ɗaya.
Amma mutane su ta faɗin kalmomi, su ta tsinuwa, su ta la'ana, su ta kaza. To kuma wannan la'anan da ake yi da kalmomin da ake faɗi fa, ba wanda za su cuta sai ni da kai. Idan abin ya bi shi, idan abin ya gaskata a kansa, to ni da kai ne za mu cutu, talakawa ne za su cutu da wannan abin. Da haka mu zama masu kyakkyawan addu'a ga shugabanni da fatan alkhairi gare su. Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya ba su ikon sauke amanan da ke wuyansu. Sallu ala nabi karim. Akwai wani dan uwa an yi masa rashi, akwai wasu ma ban da shi, yana neman addu'an yan uwa. Allah subhanahu wataala ya cikan wadda aka rasa da rahma, ya sa aljanna makomanta. Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka makaminta, ya sada ta da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam da annabawa da siddiƙai da shahidai da salihai. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك ومن النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Wannan ba aikin ka ne. Allah rama, inda zan roƙe ka.